Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 60.
Ina ciki aka ƙwanƙwasa, na ba da izinin a shiga. Baba Harira ce ta samu kan kujerar da ke ɗakin ta zauna tana cewa, ki yi haƙuri uwar ɗakina. Shi yaro ba a masa haka. Bai kamata ki riƙa masa haka akan ubansu ba, sai su ƙwallace ki. Bayan su ba za su gane abin da yake tsakaninku ba. Kin ga ban tsawaita da son jin dalilin mutuwar aurenku ba. Duk da na yi jimami ƙwarai, amma shi aure ana zaune lafiya ma in Allah ya kawo sai ki ga an rabu. Amma dan Allah ko ma menene, ki daina nuna a gabansu. Zancen abinci kuma uwata, ai sadaka ce, idan an bashi ba a faɗi ba. Baba Harira, ki ƙyale wannan mutumin kawai. Ai ba shi kaɗai ba ne a gidan, da matarsa da kuma surukarsa. Me yasa ba za su dafa su bashi ba a can? Shi ne dan bashi da kunya har zai wani tare ne yana gaya min sai an kai daga nan yake ci? To wallahi kar ki sake bari su fita min da abinci. In dole sai sun yi sahur, su fito da asuba su zo nan su ci. Ganin da ta yi da gaske raina a ɓace yake ta tashi ta tafi tana ƙara nanata min na yi haƙuri. Na riƙa jan tsaki ni kaɗai. Na ma rasa takamaiman ɓacin ran nawa na menene. Cewa da yana koma gidansa ne ko kuwa wani abu ne daban. Bashir bai yi niyyar zuwa sallah Gombe ba, amma saboda kar ya shiga haƙƙin Amira ya sa ya tuntuɓe ta ko za su je. Suna zaune ita da Adda a falo ya fito daga ɗakinsa wanda mayar dimin da'ima yana ciki inda yana gidan. Ɗaya da kayan sallanta da ya karɓo ɗazu ya ɗauko ya fito falon. Suna zaune, ta yi ɗaɗɗaya ƙasa tana cin gyaɗa da fafiya, ga cikinta nan da ya fara girma a waje, saboda harvest ce a jikinta. Sai kuma zani da ta ɗaura kanta babu ko ɗan kwali, wai zafi take ji. Duk da akwai wuta sun kunna AC, suna hira da Adda da ta yi shar abinta. Dura ma da baƙin nan da ta zo da su babu. To a ci mai kyau a kwana a AC, me ya dame ta? Zama ya gaida Addan ta amsa tana hararsa don haushinsa take ji. Ba ma ya zama bare su magana da ita. Ta ranar da ta yi masa zancen kayan sallah, bai kula ta ba. Ga har yanzu ana jibi sallah. Ko da uwarsa yake so ta je idi oho. Ya jikin naki? Me yasa kika zauna haka a cikin sanyi? Gashi kanki ko rufewa biki ba, ga dare. Ba kya son kula da lafiyarki kwata-kwata. Ya faɗi bayan da ya amsa gaisuwar da Amira ta yi masa. Kai in ka gaya mata kila ta ji ai. Mata da ciki ki zauna duki ta buɗe aljanu da ifritai jiki suna kallo? Ai sai ki ta yi. Sai wani abu ya same ki kuma a zo ana ta ya za a yi. Adda ta faɗi tana gyara zama. Ba abin da zai same ta insha Allah. Kawai dai ta riƙa kula. Kuma meye ma amfanin zamanki in ba za ki dinga nuna mata abin da ya kamata ta yi ba? Ba zan nuna ba ubana. Na ce ba zan nuna ba. Kai fa dama ba mutunci ne da kai ba. To ni ban zo don na kula da kowace katuwa ba. Zuwa ne ni ma a kula da ni na huta a rayuwata. Ato. Ta hayayyako masa. Bai kula ta bai tura Amira leda da ya fito da ita. Ada ta yi zaraf ta ɗauke ta zazzage kayan a ƙasa. Kaya ne kala huɗu, atamfa biyu, sai les ɗaya, da brocade material shi ma guda ɗaya, duk an yi musu ɗinkuna masu kyau. Sai da ta ware kowanne duk da agoge suke tas ta hargitsa, kafin ta watsar ƙasa tana cewa, ni ina nawa kuma? Duk wasu riguna fici-fici babu wadda za ta min a ciki? To dama an ce miki da naki ne a ciki? Kayan matata ne, ke ma ki siya da kuɗinki mana. Ai kina da su, ko ni aka ce ne miki kayan sallah? Ya faɗi kansa tsaye. Amira kanta da ke murna tana ɗaɗɗaga kayan dan babu wanda bai yi kyau ba. Kana kallo kuma ka san masu tsada ne. Sai ta tsaya tana kallon shi jin abin da ya faɗa. Ta ce, yaya Adda ce fa? Me yasa kake gaya mata haka? Ya maka mata harara. Sannan ya ce, gobe Salaman zai zo ya kai ki ki sai takalmi da mayafi. Zan tura miki kuɗin. Sannan na manta ban tambaye ki ba ko za ki je sallah Gombe ne. Dan ni ba zan je ba. Uwarka na fi ita kake wulakantawa Bashir. Ba ni ba, shege wanda bai gaji arziki ba. Ni za ka kalla ka yi wa gori? To wallahi ba zan yi da kai ba, da uwarka zan yi, don ita ce daidai ni. Sai in ji idan ma ita ta baka dama da za ka riƙa wulaƙanta ni. Idan ma ban da lalacewa Bashir, in haifar maka matar ka aura, amma baka da wadda ka raina a duniya sama da ni ko? Na gode. Ke kuma kina zaune yana ƙarewa uwarki tanadi. Ai shi kenan, ga ki gashi nan, ku ci kanku. Ada ta faɗi tana miƙewa. Har ta yi gaba kuma sai ta dawo tana faɗin, babu Gomban da za mu je. Uwar me muka manto a can da za mu koma ɗaukowa? Shi dai bai kula ta ba, ya kalli Amira yana jiran ta amsar. Ita ma a sanye ta ce, a nan za mu yi sallah. Shi kenan, goben da wuri zai zo. Daga nan sai ku biya ku yi cefanen abincin sallah. Ya ɗauki wayar saye da na danne, kafin ya miƙe shige ɗaki yana cewa, gashi nan, idan kun je zai kai ki inda ake siyar da red made. Ki ɗauki 50,000 ki siya mata kala biyu, ai za su isa. Wayarta da ke gefen ta ce ta yi ƙara, alamar shigowar saƙo. Ta janyo ta duba.
150,000 ya tura mata. Ta yi ihun murna. Daidai sanda Adda ta fito daga ɗakinta da waya a kunne tana faɗin, to ƙarya zan miki Nafi. Zagi na yayi ta uwa ta uba, ko in ce zagin mu ni da ke. Tunda iyayenmu ɗaya, har yana cewa idan na isa na danne shi na ƙwata mana. Sai ta yi shiru, ta zauna a kujera, kafin ta ci gaba da cewa, oho dai, idan ma ke kika karanta masa cewar ya wulaƙanta ni, to da ni da ke du ya haɗa ya wulaƙanta. Aikin banza mana. Dama na san ai ba san zuwa na kike ba. Kina bakin ciki na zo na ci arziki ko? Ke kina can. To wallahi na ga guri. Idan ma za ki bar shi ya sake hannu ya riƙa wadaƙar da yake yi da a gidansa, to gara ma ki bari. Dan ba dawowa zan yi ba. Ni da Gombe sai dai ziyara. Mu zo a jirgi mu dawo abinmu. Haba Adda, a yaushe ya zage ki dan Allah? Yanzu kin haɗa shi da Dada, so kike ta kira shi ta mishi faɗa? Bayan ga kuɗi fa ya tura min ya ce na siya miki kayan. To ƙarya ne kenan don ubanki? Nawa ya turo? Adda ta zaburo mata. Sai da ta kalli ƙofar ɗakin kafin ta yi ƙasa da murya ta ce 50,000 ce fa. Ya ce na ɗauki 30 kuɗin mayafi da takalmi, naki 20. 50 ɗin banza da wofi? Uwar me za a siya da 50,000 a zamanin nan? Su leshina da takalmi da mayafin da mata suke saka duk a ciki za a siya? Adda ta faɗi cikin ɗaga murya. Alamar ta yi shiru kar ya jiyo Amira take mata, amma ina sai ƙara ɗaga murya take yi abinta. Sai Amira ta narke fuska kamar za ta yi kuka, ta ce to ki Adda ina ruwanki? Ni hakan da ya bani ma na gode, dan babu abin da zan siya. Duk ina da mayafai kalar da za ta shiga da kayan. Gobe sai mu je a siyo miki naki, in bai isa ba ma sai na cika miki a nawa. Ta faɗi ƙasa-ƙasa, don ba ta so Bashir ya jiyo su, balantana asirin cuwa-cuwa da take ƙoƙarin yi ya tono. Bashir ko yana shiga ban ɗaki ya shiga, ya yi uzurinsa da shirin kwanciya bacci. Yana fitowa ya tarar da miss call ɗin Dada biyu, da haka ya ɗauki waya ya bi bayan kira. Bashir, me yasa kullum baka da aiki ne sai na son tayar man da hankali? A ce kullum ta Allah sai ka takali Adda, sai ka ce wata sa'ar ka? Bayan ka san ƙarshe duk abin a kaina zai ƙare? Dada ta faɗi bayan da ya gaishe ta. Dafa kansa ya zauna a kan gado, ya ce to yanzu kuma me ta ce na mata? Magana kayan sallah ce fa muka yi. Kuma ni tsokananta ne da na ce ba zan mata ba, amma gashi can ai na ba da kuɗi a siya mata. Saboda tsarar wasa ka ce ai dole ka riƙa tsokananta. Kuma zanin sallah ai ba yau ka fara mata ba, balle ka ce mantawa kai. Kar kuma ka manta, yanzu fa matsayi biyu take da shi a wurinka. Ko ba kai mata don komai ba ka mata don surukuta. Sannan saboda wulakanci sai ana jibi sallah sannan zaka ba da kuɗin da za a siya? Waye zai ɗinka mata to? Ni fa da ba don tana surukata nake mata ɗinki ba. Kawai ra'ayi ne. Dai in haka ne gugumma uku ko kyalle ban taɓa siya na kai mata ba. Kuma bai ki taɓa ce min na mata ba, don tana surukata. Ni dai na ba da kuɗi, duma yadda za su yi su yi, ni ba damuwa ta bace. Tun farko ma waye gayyato ta ta zo? Duk gashi na ita ba taimakon mutane take da komai ba, sai ma ƙara hura musu matsaloli. To Allah ya rufa asiri. Ni dai dan Allah ka daina biye mata kuna sa'insa ko dan darajar yarta, in ma baka dubi niyya ta bace. Na ji ku shiru, da alama dai bana ba za ku zo ba kenan. Eh, sai zuwa bayan sallah insha Allah, ni zan zo. Yaran dai za su taho tare da mamansu, na san za su zo muku nan da sallah. Ya ba ta amsa. Ni waya kuke ciki ne? Har yanzu ba a samo daidaito ba ne Bashir? Ni wallahi gaba ɗaya ma nauyi ya sa na kasa tunkarar kowa ne maganan nan da shi. Jiya mun haɗu da Hajiya ajin a gidan wata mutuwa. Haka ta riƙa min habaici, mutane na taya ta. Ni dai ƙarshe kasa zama ne na taho. Wallahi gaba ɗaya gari kowa laifin mu ake gani. Wai mun aura maka ‘yar uwanmu, mun sa ka saki uwar ‘ya'yanka. Haka kawai. Bayan ni baka yi shawara da ni ba sanda ka aikata abinka. Dan Allah Bashir ka mai da yarinyar nan ɗakinta. Dan dai ka san ba za ka taɓa mai da kamarta ba. Idan ma wani surkullen aka muku na saka ana taimaka addu'a. Allah ya karya shi ya daidaita tsakaninku. Dada ta faɗi cikin jimami. To amin, ina ta ƙoƙarin haka, amma Ma'un yanzu ba irin wadda kika sani a da ba ce. Gaba ɗaya ta canza kamar wadda aka zuga ta a kaina. Ni ma dai ina ta addu'a Allah ya shawo min kanta. To Allah ya amince. Ai ka gani bana ka ja mana. Zanin sallar da ake mana ba mu samu ba. Allah dai ya rufa asiri. Tsabar takaici sallama kawai ya mata ya kashe wayar. Ba a dace kaɗai ke da matsala ba, ita kanta Dadan sai a hankali. Kawai na Addan ne ya fito fili. Idan ba haka ba, ana magana yadda za a yi a daidaita, ita damuwar ta ma zanin sallah da bata samu ba ne? To Allah ya rufa asiri. Wai duk me yasa bai gane baba ne kaɗai yake son sa da alkhairi ba? Shi kaɗai yake hango masa illar da rashin Ma'u a tare da shi zai haifar masa. Amma duk sauran abin da za su samu a dalilin ta kawai shine a gabansu. Ai shi kenan, yanzu da ta ba su kowa sai ya ji a jikinsa. Ai daga shi har su kowa zai gane amfaninta da rashin amfaninta. Washe gari tun 10 ya yi wanka, ya shirya, Duk da jirgin ƙarfe 1 za su bi. 11:30 ya fito daga ɗakinsa. Gidan shiru, don Amira sun tafi kasuwa, ga ko'ina kaca-kaca yadda yake tun jiya, ko arzikin shara ma bai samu ba. Daidai da ɓawon gyaɗar da ta ci jiya yana nan a gurin ba su kwashe ba. Ya ja tsaki ya leƙa ɗakin yaran. Sun tattare komai, hatta bedsheet ɗinsu da pillowcase sun cire, sai tsura katifu a kan gadajen nasu. Ya janyo ƙofar ya fito. Ba shi da tabbacin ta fita da mukulli, da haka da ya kulle gidan ya nemi wani ɗan guri ya ajiye mukullin. Ya zaro waya sai ya shiga kiran Amiran dan ya gaya mata. Daidai sanda wata shegiyar siyana ta shigo layin, kai tsaye ta wuce ƙofar gidan Ma'u ta faka. Irin masu baƙin kaya nan da yake gani da wannan mutumin ne ya fito ya je ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Yana tsayen dai, sai gani ya suna fito da akwatunansa ana saka a mota. A fusace ya ƙarasa ƙofar gidan. Yana zuwa suna fitowa don an gama zuba kaya. Yaran suka gaishe shi gaba ɗaya. Bai amsa ba, ya matsa kusa da ƙofa, inda yake jiyo sallamar Ma'u da Baba Harira, alamar suna fitowa. Sai ya matsa yana sake haɗe fuska tare da ayyano abin da zai gaya mata idan ta fito ɗin. Asma'u. Da wuri muka gama shiryawa, don kafin 10 mun haɗe komai mun yi wanka, sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Don sassafe dama muka yi magana da Yusuf, ya gaya min zuwa 11 zai turo wanda zai kai mu airport. Don haka 11 da mintuna ina jin an buga ƙofa na san ya iso. A shirye muke, don haka na ce su fara fita da kayan. Na fara sallamar Baba Harira, sannan na kira mata tasi da za ta kai ta gida. Dan anti bata nan, ita ma bana a Zamfara ta yi azumi. Muna fitowa na kalli yaran da suka yi cirko-cirko a tsaye. Bayan gashi na an buɗe musu ƙofar mota. Na ce, me kuke jira? Me yasa kuka tsaya kamar wasu sojoji? Ku shiga mota mana, in kuma ba su kuke makara ba. Na faɗi ina kallon su. Sai a sannan na lura da Bashir da ya haɗe gidan sama da ta ƙasa yana gadin ƙofa. Da yar fara'a na kalle shi na ce, a'a, baban Ali ina kwana? Ai da baka wahalar da kanka ka fito ba. Na san dai kun yi sallama ai kafin su fito ko? Motar waye wannan za ku shiga? Ya faɗi cikin dakiya kamar mai magana da wata ‘yarsa. Ko a jikina, na miƙa Amna jakata ina faɗin mun tafi, sai Allah ya dawo da mu. Na kama ƙofa zan shige ina sake cewa kwa taho mu dai mun yi gaba. Da har sannan Aliyu da Abdallah suna ƙasa ba su shigo motar ba. Magana fa nake miki Ma'u, za ki shige mota ki banni. Kai da Allah ku fito waje. A'a, to me matsalarka da sanin motar waye kuma? Ko kuma malamai idan ba za ku je ba ku cire kayanku. Tsabar iskanci ana muku magana kun tsaya kuna kallon mutane? ‘Ya'yana ba za su shiga motar kowane ɗan iska ba, ku sauko! Ya faɗi a harziƙe yana janyo Farida da tafi kusa da shi. Ba na son abin da kake min. Ka rinƙa takalata a gaban yara, muna abin da bai kamata ba. Ka rabu da su mu tafi. Ko da yake shi kenan. Na juya ina kallon su, na ce ku sauka. Malam buɗe bur za a cire kaya. Na faɗi cikin haɗe rai. Baba Harira da hamme tasinta ya iso ta saka kayanta ta dawo da sauri tana ce a'a, menene haka kuma? Alhaji Bashir ba girman ka ba ne. Ka yi haƙuri, ka ga motar ba ƙarama ba ce. Idan ma ka ce za ka kai su ba za ka iya kwashe su duka ba. A takura za ku tafi. Wannan kuma tana da yalwa sosai. Bai kamata ku riƙa irin wannan abin a gaban yara ba. Dan Allah ga mutane duk ana ta kallon ku. Shikenan, kin ci darajar ta wallahi. Ku je, amma wannan ya zama na ƙarshe da zaki sake ɗaukan min yara a motar wani banza. Ya ja kwafa ya juya. Ko kallon iskar da ta kwashe shi ban yi ba. Wayata na ciro, ina da na da na abina. Yana jin Babu Harira na magana, ita ma na ƙi kula ta. Suna gama shiga direban ya ja muka yi gaba abinmu. Ta gefen ido na hango yadda yake ta zabga mota harara. Sai na tsaki a filin ce iska na wahal da mai kayan kara. Mun sauka Gombe lafiya, daga gidanmu aka zo ɗaukar mu. A cikin ɗakunanmu na 'yan matanci da yanzu babu kowa. Guda ɗaya ne yayi so ya ba da mijinta ya mutu ta dawo gida take ciki. Na aka gyara min ɗaya, ni ma na shiga na zauna. Wani iri na riƙa ji a zuciyata. A da kai tsaye gidan mijina nake sauka idan mun zo, sai mun kwana mun huta kafin nake zuwa gida mu gaisa. Amma yanzu ya ɗaki na samu na zawarci. Allah kenan. Saboda rashin ganin wata a daren ranar, dole washe gari aka tashi da cikon azumi na 30. Har gida aka samo mana mai lalle da kitso, ta zo aka yi mana. Ga 'yan sane da zuwa ƙannena da yayyena suna ta zuwa. Abin dariya, wai duk wadda ta zo barka take min na bar gidan Bashir. Kamar wata wadda aka sako daga kurkuku. A maimakon su taya ni jimami, ya Fati ce kaɗai ta nuna alhini da rashin jin daɗinta. Ni dai na san ban yi rayuwar kunci a gidan Bashir da har za a rinka murna haka da rabuwanmu ba. A daren aka kawo kayan su Jafar na gurin Yusuf. Shadda ce ‘yar ubansu kala biyu, ɗaya doguwa, ɗaya mai babban riga, kowanne da hula da takalmi ƙafa ɗaya har da agogo. Sai dogayen riguna a baya masu kyau na Amna da Farida. A daren na kira wayarsa amma a kashe, sai na tura masa da saƙo kawai.
Na san in ya gani ko zuwa safiya zai kira ni. Washe gari aka sallace. Mun je sallar Idi mun dawo gurin ƙarfe 12. Na sa Aliyu ya haɗa kan ƙannansa suka tafi gidan su Bashir suka gaishe su. Sai bayan azahar suka dawo tare da Naziru da yaran Amiru. Dukkansu da yake sun zo sallah, har da ɗan gidan Fainusa. Da alama shi ma bana an kawo mata shi. Har cikin gida Naziru ya shigo muka gaisa. Ina ta masa tsiyar yanzu ko a waya ya daina nema na, laifin me muka yi masa? Wallahi anti, ban san me zan ce ba idan na kira ki. Yaya Bashir ya ɓata komai, gaba ɗaya ya sa kunya ki muke ji. Ko yanzu abin da yaya Amiru ya gama faɗi kenan. Ya je Legas kwanaki amma ya kasa zuwa ku gaisa, dan bai san da wani ido zai kalle ki ba. Haba Naziru, dan Bashir ya haɗa mu sai kuma a ce dalilinsa za mu rabu? Ni ban ƙwallaci kowa a cikin ku ba wallahi. In ma banda abinka, shi da ya aikata muka ci gaba da gaisa muna zaune guri ɗaya, sai ku da baku san sanda aka yi ba, shi ne za ku riƙa ji masa nauyi? Ai ba a haka, sai dai idan kuma dama neman hanya kuke yi, kaga sai ku yanke alaƙa da ni, ba wai don abin da ya faru tsakaninmu da Bashir ba. Haba dai anti, alaƙa kuma ai yanzu muka ƙulla ta. Kin taɓa ganin ɗaya ya sake uwa? Ai ba zai yiwu ba. Ni yanzu tsoron ma da nake kar a ce za a hana ni, yayana ya jawo min. Dan dai na san baki manta alƙawarin mu ba, ya faɗi yana sosa kai. Na yi dariya sosai ina cewa, o ni Baba Naziru, wai kai da gaske kake yi? Me za ka yi da wannan ƙwailan? Ga manyan 'yan mata nan a gari. Ni da har ina maka kamun wata ma? Ashe kai kana nan da gaske kake ashe. Kallon Amna da ta tura baki gaba ya ce, haba anti, wani irin wasa? Wallahi ni dai da gaske nake, sai dai kuma idan ba za a bani ba sai in cire rai. Amma duk wani lissafi na aike ma kin sani anti, tsokana ta kawai kike yi. Babu wanda zai hana ka Naziru, in dai yarinya ta amince to mu 'yan shan biki ne. Ko Amna? Zainab da ta shigo ta tsokane ta, ai kuwa ta kwasa da sauri ta bar gurin tana ɓoye fuska. Yauwa anti Zainab, ina ga kafar ki zan kama ki taya ni kamfen, tunda na ga anti wasa ta ɗauki abin. Ni da ina can na saki baki wai ina da uwa a bakin murhu, ashe ita sagegeduwa za ta mun? Gara da Allah ya sa na sani da wuri. Muka yi dariya gaba ɗaya, muka ci gaba da hira. Shi kuma yana daɗa jaddada min fa wallahi da gaske yake, yana son Amna. Kuma tun tana yarinya dama ya gaya min ba shi da mata sai ita. Na ce to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sai da aka kira la'asar ya mana sallama bayan ya raba yaran barka da sallah 1000. Yana ta masa maganar yayi yawa, ya gaba yana cewa ba mu samu zama ba fa anti. Akwai labarai. Ina ga da daddare zan dawo tunda dai an yafe mana laifi. Allah ya shirye ka Baba Naziru. Ka gaida su baba, zuwa gobe zan shigo ni ma mu gaisa. Muna yin sallama ya wuce. Sai da aka kwana 3 da sallah kafin ranar da yamma na shirya zuwa gaida alhajin su Bashir. Ko babu komai darajar ƙaunar da yake nuna min ya cancanci na je. Da la'asar na kwashi Khadija da Alawiya muka tafi, da ranar gidanmu cike yake makil da jama'a. Rana ake zuwa wunin sallah, wasu ma sun zo kenan tunda saura kwana 3 a fara bikin su Bilal. Da ƙafa muka tafi, muna zuwa kan kwana daidai gidan su Ibba, na kalli gidan ina cewa o Allah sarki rayuwa, ko ina Ibba yake oho, idan na fi shekara 10 rabona da na gan shi. Wato yanzu har tuno da tsofaffin samarin ki kike yi saboda kin sami yanci. Yana nan kamar ma a cikin gidan yake zama da ya aure. Kin san mamansa ta rasu da dadewa, da ya koma Ingila daga baya ya sake dawowa nan. Alawiya ta bani amsa. Sai da na harare ta ina gyara zaman gyalan kaina da ya zame, na ce ke sai ana zancen arziki ki sako na tsiya. Me kuma wasu tsofaffin samari? Haka muka karasa gidan su Bashir. Tun daga waje muke jiyo hayaniyar jama'ar gidan. Da alama su ma yau suka zo, ga yaran su nan na ta wasa a gareji. Muna shiga suka hau gaishe mu. A tare muka rangaɗa sallama kafin muka cire takalman muka shiga falon dada inda suke zaune gaba ɗaya suna hira. Dan daga kan Anta Amina har zuwa Sadiya autarsa a mata. Suna ganin mu suka yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Afiya ce ta yi ƙarfin halin fara yi mana maraba. Sai Samira da Sadiya da ke kan tirisita suka miƙe suna ce mana ga guri nan mu zauna. Muka samu kujera kuwa muka harɗe aka shiga gaisawa. Ina lura da yadda suke ƙare min kallo kamar masu neman wani abu a jikina. Sai na sake gyara zamana ta yadda za su ga ɗinkin doguwar rigar leshin da na saka. Ga ƙafata ta sha ƙunshi, haka hannayena. Zobuna hada na aro, duk na haɗa na saka. Yanzu fa muke cewa za mu shigo gidan mu gaisa sai ga ku kun zo. Anta Amina ta faɗi tana dariyar yaƙe. Ban tanka ta ba, na yi murmushi ina duba wayata da saƙo ya shigo. Yusuf ne yana gaya min sun sauka a Abuja yanzu. Na yi masa sanin da zuwa da ban gajiya. Su Asimu ne? Lale maraba, sannun ku da zuwa. Muryar Dada ta katse ni. Sai na ɗago na kalle ta yadda take buɗe mana haƙwara. Sai kawai na saki murmushi wanda na zallar takaici ne.
Daga inda nake na ɗan zamo kaɗan na gaishe ta. Yadda ka san za ta goya na haka ta riƙa amsawa. Ta juya ta koma kicin ta kwala Fainusa kira. Sai ga ta ta fito da ƙaton tire an shaƙe shi da kayan lemo. Ga kwanan dambun nama da na alkaki duka aka haɗo mana. Baba yana ciki ne? Na ga ba mu gan shi a ƙofar gida ba. Na faɗi ina kallon Sadiya. Sai dadan da ke ta fama mu sha ruwa ta yi saurin amsa da cewa yana nan. Yau ɗin bai ji daɗi ba ne, shi yasa ya zauna a ciki. Kin san iskan maraice. Yanzu sai ta tado masa da zazzaɓi. Ku sha ruwa, bari ne masa magana. Ta juya ta fita. Juya ne na kalli Alawiya da Khadija wanda suke ta fama mazurai. Kar ma Khadija ta ji labari. Na ce ku sha ruwa mana Khadija. Alhamdulillah, sai da muka ƙoshi kafin muka fito daga gida. Alawiyan ta faɗa tana miƙewa. Sai Khadija ma ta tashi tana cewa to mu je anti. Gara mu je ku gaisa tun da gurinsa muka zo, lokaci yana tafiya. Au, gurinsa kuka zo? To ai shi kenan. Ina namu 'ya'yan suke? Sai a turo mana su ai su zo gurin iyayensu. Samira da tun asali dama suna 'yar tsama a tsakaninta da Khadija saboda sun taɓa haɗa saurayi, ƙarshe kuma babu wadda ta aure shi a cikinsu ta faɗa. Sai kuwa ta waiwaya ta galla mata harara, kafin ta yi magana ne saurin miƙewa ina cewa mu je. Anti Amina sai an jiman ku, Allah ya ba mu alkhairi. To Ma'u, ku gaida gida, sai mun shigo. Dama wallahi bari muka yi mu haɗu gaba ɗaya sai mu zo mu miki jaje. Ki yi haƙuri. Anta Amina ta faɗi tana taka mana. Alawiya da hatta kai bakin ƙofa ta jiyo ta ce kuma ta jaje kuma. Me yasa miki Ma'u da za a zo miki jaje? In dai zancen rabota da Bashir ne ku yi zaman ku wallahi, ba sai kun zo ba. Abu wata da watanni, ai tuni muka gama karɓar 'yan taya murna. Ba sai kun zo ba ma, mun yafe muku wallahi. Gaba ɗaya suka raka mu da ido. Ina jiyo Fainusa tana cewa ke anti me haka dan Allah? Kina kallon da suka shigo suna kallon mutane kamar wasu kashi? Ai gashi nan kin ja sun gaya mutane magana. Dalla gafara can, an jawo ɗin, sai ki da ke na aina san kin ji haushi. Amina ta faɗi tana hararta.
Wai Hausa suka ce Allah kaka kara na rabu. To anan sai mu ce Allah kaka kara na ramuwa. Irin wannan faɗuwar baƙar tasa haka? Dan ba Bashir kaɗai ba, gaba ɗaya familin nasa borin kunya suke. Gaskiya da ka yi cuta, gara ka bari a cuce ka, don rana tana nan zuwa da za ka dara. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.